Mu sani cewa jama'a, wannan kwanaki kwanaki ne na gafara, wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala yakan yawan gafarta ma bayi zunubansu. Kwanaki ne wa'anda suke cike da albarka ta duniya da ta lahira. Sai da Aisha radiyallahu anha a cikin hadisi mu al-muttafaq alaihi wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙoƙari game da bautar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan kwanaki guda 10 fiye da waɗansu kwanaki waɗanda ba su ba. Ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, yakan keɓancewa a cikin waɗannan kwanaki na ƙarshe domin bautar Allah subhanahu wa ta'ala har sai da Allah ta'ala ya karɓi ransa. Bayan karɓar ransa, matansa su ma haka suka yi itikafi domin neman fadla da neman lada a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Jama'a, mu sani cewa sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wa'annan kwanaki 10 suka zo, yakan raya daransa ga baki ɗaya game da bauta Allah subhanahu wa ta'ala, yakan tayar da iyalansa daga bacci, sannan kuma yakan ƙara jan ɗamara domin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ga cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da irin nauyin da ke kansa na jagorancin al'umma, amma idan wa'annan kwanaki 10 suka zo, to yakan keɓancewa domin tsayuwa, domin abin da ya shahi sallah, domin abin da ya shahi sujida, domin abin da ya shahi zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, domin abin da ya shahi ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Alhali Allah ta'ala ya gafarta masa dukkan abin da ya gabata na zunubansa, amma duk da haka yakan yin tsayuwa domin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yakan tayar da iyalansa domin su ribantu da fadla wadda ke cikin wa'annan kwanaki guda 10, su ribantu da sallah ta tsayuwa, su ribantu da abin da ke cikin addu'a.